Dukayen mata tsinannen albarka sai da ɗan manzo Allah ta bar duniya. Shi sai suna cewa ai har annabi ya ce mutunan kirki ne, inda yana da ta uku da ya bashi, shege ya kashe. La, kashe ɗiyar manzan Allah ya yi. Aisha matar waye?
Aisha matar manzon Allah ce.
Ina za ta je?
Wuta za ta je ba.
Haka Usmanu zai tafi jahannama, ɗiyan manzan Allah matan nan nashi komai ba su amfana mai ranar kiyama. Sun zama mai azaba da ukuba.
Usman bin Affan.
La'anatullahi alaihi, na'am.
Wai malam, shi ma dai wata shubha ce take damuna a kansa.
Menene ita?
Shin da gaske cewar ya auri mata biyu na manzon Allah?
Ka san wasu Shi'a suna cewa Usman ƙarya ne, bai auri ɗiyan manzan Allah ba. Amma da ya tabbata ya auri Zainab da Ummu Kulsum, sai sun ka ce Zainab da Ummu Kulsum ɗinan ba ɗiyan manzan Allah ba ne. Na yi karatu na musamman cewa a'a, Zainab da Ummu Kulsum ƴaƴan manzan Allah ne. Kuma Usmanu ya auri ƴaƴan manzan Allah biyu. Ya auri ta ɗaya ta Allah ta yi, ya auri ta biyu ya kashe ta, shi ya kashe ta biyun. Dukayen mata tsinannen albarka sai da ɗan manzan Allah ta bar duniya. Shi sai suna cewa ai har annabi ya ce mutunan kirki ne, inda yana da ta uku da ya bashi, shege ya kashe. La, kashe ɗiyar manzan Allah ya yi. Kuma malam, Asiya matar waye?
Asiya matar Fir'auna ce.
Ina za ta je?
Aljanna.
Aisha matar waye?
Aisha matar manzon Allah ce.
Ina za ta je?
Wuta za ta je ba.
Haka Usmanu zai tafi jahannama, ɗiyan manzan Allah matan nan nashi komai ba su amfana mai ranar kiyama. Sun zama mai azaba da ukuba. Ai akwai wani hukunci da ahli sunna da yawa suka jahilta akan wannan hadisan ya faru, wadda ake cewa mutum baya sa matar shi kabari. Ka san dalilin da ya faru haka?
A'a.
Ran da Usmanu ya kashe diyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi, a daren ya kwana da boyarsa, kaga bai damu ba.
Bai damu ba.
Allah ya sanar da manzan Allah wannan sirri, sai ya zo jinazan wannan matar ɗiyar manzan Allah da ya kashe ta ƙarshe. Shi kuma manzan Allah sai yana so ya hana shi sharaf ɗin sa ta kabari, babu wanda ya dace ya sa ta kabari saman Usmanu sai manzan Allah sai sallama wa alihi. Amma sai manzan Allah ya yi hikima, ya ce duk wanda ya kwana lulluɓe da iya da boyarsa kar ya halarci wannan jinaza. Usmanu yana zaune. A manzan Allah ya sake faɗin haka karo na biyu sallallahu alaihi wasallam wali ya faɗi haka ga na uku, sai Usmanu ya miƙe ya dafe ciki ya ce ya Rasulullah, ciki na ya murɗa, ina iya juyawa ce kana iya tafiya. Da haka annabi rahama ya kori Usmanu daga wannan jinaza, wanda ke nuna annabi rahama ya yi fushi da shi. Riwaya tana nan gun ahli sunna, amma ba su gane illar riwayar ba. Sai suka ce ai ga riwaya, wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya hana Usmanu ya turbuɗe diyarsa da ta rasu, matarsa ta rasu. A'a, ai intiqami an kai mai iya shine, ba hukunci ne ba ga kowa, muƙayyadi ne kai ga Usman, keɓaɓɓen hukunci ne kawai ga Usman ɗan Affana. Annabi ya mai intiqami ga wannan jarima da ya aikata ta kashe diyarsa. Da haka wannan riwayar ɗai tana iya gwada ma bakin zare wani abu ya faru, illa dai duniya ahli suna ba su san abin da ya faru din ba ne.
Gaskiya.
To sai mi malam.
Allah saka da alheri.
Amin, amin.